أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wata muƙabala yau da aka gabatar tsakanin wasu bayin Allah guda biyu. Na farko akwai wanda ake kiransa da Usman Mai Dubun Isa, sannan sai ɗayan wanda yake shi ma mawaƙi ne, ana kiransa da Shehi, amma ana masa laƙabi da Mai Tajul Izzi kamar yadda na ji ana faɗa. Wanda gaba ɗaya sun yi muƙabala ne akan wata magana da ake kiranta gurin wato ainihin maluma ake ce mata hadisin Jabir. Magana ce da ake jinginawa Sayyidi Jabir ɗan Abdullahi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce da shi awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, da sauran wato alfaz na hadisin almutadawil bainan nas. Cikin tattaunawar da aka yi, wasu gaɓoɓi ne guda biyu zuwa uku da zan yi tsokaci a kansu wanda muhimmai ne, ya kamata a maida hankali a kansu. Shine gaɓa ta farko, kasantuwar tabbacin hadisin akwai shi ko babu. Wanda a ƙarƙashin ita wannan gaɓa ta farko, shi wato ainihin wanda ake kira da Usman Mai Dubun Isa, cikin jawabansa na ji inda yake cewa wato shi wannan hadisin na ƙarya ne, ba shi da asali, ba shi da ƙarya ne, ba shi da asali. Har ma ya kawo wata magana ta Imam Suyuti a cikin littafin Alhawi lil Fatawi na wato Imam Suyuti rahmatullahi alaihi. Sai gaba ta biyu shine wato ainihin magana da shi ɗan uwan tattaunawan nasa wanda ake kira da Tajul Izzi ko Shehi, sai ba shi amsa akan cewa a wannan hadisin akwai shi. Imam Abdulrazzaq ya rawaice shi a cikin Musannaf, wanda duk wanda ya ji ya ji sanda ya faɗa, har ma ya kawo malamin da ya ce ya faɗa, shine Ajluni a cikin Kashful Khafa, ina fata an gane. Ya ce kuma shi Ajluni a wannan littafin nasa wato yana kawo hadisai ne wanda suke ingantattu, domin shi ma malami ne mai sahahawa da ba'afawa. An ji duk wannan maganganun ko makamantansu, domin ta iya yiwuwa a ban naƙalto maganganun nasu harfan bi harfin ba, amma dai zan faɗi saƙon da wato ainihin suka ambata insha Allah. To a ƙarƙashin nan har ma ya kawo cewa ai wato Abdulrazak ya kawo shi cikin Musannaf, sannan har ya ce Baihaƙi shi ma ya kawo shi a cikin Dala'ilin Nubuwa ya kawo shi. Sai wato gaba ta uku shine ƙa'idoji na ilimi waɗanda a bakin waɗannan bayin Allah guda biyu muka fara jinsu, wanda magana ta Allah ba a yin kara a babi na ilimi. Dole in abin da ba ilimi ba ne aka kawo shi aka shigar da shi, ɗalibai ko malamai su faɗakar da al'umma waɗanda ba su da alaƙa da karatu su gane cewa wannan ƙa'ida fa da suka ji kar su ɗauke ta su yi aiki da ita kamar yadda suka ji wa'yancan sun faɗa, domin babu ita, ba ƙa'ida ba ce ta ilimi. Wanda wannan ƙa'ida ɗin ita ce ta farko, cewar shi wato ainihin shehi, hadisi ko ba shi da isnadi, akwai malaman da idan suka ambace shi wato ai suna za a ɗaga hadisin, bi ma'ana za a yi raf'insa kenan. Ya ce kamar irin su Bukhari, kamar shi ya kawo su Abdulrazak ɗin ya kawo su irin su malaman da ya kawo kamar Ajluni ɗin da za a ji yana yawan ambatansa a cikin Kashful Khafa. Wannan ƙa'ida ce ba ta ilimi ba, Allah ya sani, wajen wato ainihin tabbatar da hadisi ko rashin tabbatuwarsa. Allahumma illa idan yana nufin wato cikin Sahihul Bukhari wasu hadisai da aka kawo da ake ce musu mu'allaqatu Bukhari, to kaga waɗannan hadisan malamai ba su sakan masa ba Sai da suka bibiyi kowane hadisi suka tabbatar da wato ainihin yana da isnadi ko kuma bai da isnadi. Wanda bai da isnadi, dama shi wannan ba ya kawo shi ne a matsayin hadisi ba cikin littafinsa, don haka yana nan a mazauninsa, bai tabbata ba. Wanda kuma yake da isnadi to tabbatacce ne. Da haka na daga cikin sharaɗin hadisi mafi girma, mafi muhimmanci, wanda yake tabbatar da daga annabi yake, shine zama yana da isnadi. Wanda duk malaman hadisi suna da ƙa'ida na cewa al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu min ad-dini laqala man sha'a ma sha'a. Shi isnadin ma yana daga addini, domin da isnadi ba addini ba ne ba, kowa ma zai iya faɗar abin da ya ga dama. Kawai zan iya rubuta littafi in kawo maganganu in ce annabi ya ce kaza, ya ce kaza. In aka shekara 200 ko 100 ko 500, sai in bar waɗanda za su zo a wannan ƙarnin da rigimar wato ainihin wannan maganar tawa hadisi ce, ai tunda ni ma na yi rubutu, gashi ina da littafi kaza, ina da littafi kaza. Kaga abin ya zama addini, zai koma kamar wato addinin Yahudu da Nasara, bi ma'ana ka rubuta littafi kuma ka ce wato daga Allah ne, ko ka rubuta littafi ka ce daga annabi. Addinin musulunci sai ya koma wasa, sai ya koma irin addinin Yahudu da Nasara. Wannan ba ƙa'ida ba ce ta ilimi kwata-kwata, malamai ba sa amfani da ita dan kawai wane ne ya zo yanzu ya tsallen baɗake baya, shi ba sahabi ba, ya ce annabi ya ce kaza babu isnadi. Wannan magana tasa wato ba za a karɓe ta ba, ko meye matsayinsa daga cikin malaman hadisi. Hatta Imam Bukhari yana da littattafai irin su Tarihul Kabir, irin su Adabul Mufrad da sauransu, waɗanda zai kawo hadisi malamai su ce wannan hadisin bai tabbata ba. Saboda ma ai shi Bukharin ba wai sharaɗi ba ne kawai in Bukhari ya kawo hadisi ingantacce ne, a'a, ana magana akan hadisan da suke cikin Sahihul Bukhari ne. Ina fata an fahimta. Su ma saboda malamai sun bibiya sun ga eh ɗin tabbas ingantattu ne. A wannan ɓangaren idan muka koma ƙa'ida da shi wato wanda ake kira da Usman Mai Dubun Isa ya kawo, shi ma ya kawo ƙa'ida wadda ba ƙa'ida ba ce ta ilimi, kuma ita ma babu ita. Don haka kar wani saboda mabiyinsa ne ya zama ya jarabtu da wannan ƙa'ida ɗin ya tsammanin ta ilimi ce kuma ya riƙe ta. Ina fata an gane. Shine cewar da yayi hadisi in aka ce la asla lahu, shine hadisin da babu shi a kutubu sitta. Kuma har a cikin maganar tasa ya ce ai hadisin babu shi a kutubu sitta, don haka babu wannan hadisin, bai tabbata ba, sai ya amfani da wannan ƙa'ida. Wato ba ƙa'ida ba ce ta ilimi ya jama'a dan hadisi babu shi a kutubu sitta a ce wannan hadisin ba tabbatacce ba ne. Akwai littattafan da aka rubuta kafin kutubu sitta. Wanda ya fara rubuta littafi na Musnad, wato Imamu Abu Dawud at-Tayalisi, wanda shine wannan gashi a kusa da ni, insha Allah, gashi can kusa da ni, juz'i guda ɗaya, shine ya fara rubuta Musnad kafin Imamu Ahmad, wanda Imamu Ahmad malamin Bukhari ne. Kaga an riga malamin Bukhari ma Imamu Ahmad rubuta littafin hadisi mai suna Musnad Tayalisi. Ga Imamu Malik, wanda malamin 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 Imamu Bukhari ne. Imam Malik shine malamin Shafi'i, Shafi'i malami ne na Imamu Ahmad, Imamu Ahmad kuma malamin Bukhari ne. Ina fata an gane. Shi ko Bukhari a cikin ashabu sitta din ma ƙwaya biyu daga cikin su dukkaninsu ɗalibansa ne, kamar Imam Muslim, kamar Imamu Tirmidhi, ina fata an gane, da sauran wasu wato ainihin almuhaddisina din, ina fata an gane. To a daidai nan abin da nake so muku ishara shine za a samu iya samun hadisi masu ɗimbin yawan gaske waɗanda suke ba a cikin kutubu sitta suke ba, a masanidi suke ko ma'ajim. Ai su kansu a kutubu sitta ɗin akwai wasu littattafan, kamar yanzu ka ɗauka kutubu sitta ɗin Sunan Ibnu Majah, malamai suka ce hadisan da suke cikin wato Sunanu Darimi suke da inganci, ingancin littafi na Sunanu Darimi, akwai malamai da yawa da suke ganin ma ya mafi Sunan Ibnu Majah ɗin. Shi kuwa Musnad na Imam Ahmad ma kusan zaka ce wato ya ƙunshi kusan gaba ɗaya kutubu sitta ɗin da sauransu. Kuma akwai hadisai wanda suke mufarradat ne na Ahmad, akwai mufarradat na Abdurrazzaq, mufarradatu ne na mufradatu, afwan, mufradat ne na wato ainihin Imam Ibn Abi Shayba, da littattafai nan birjik waɗanda an kawo. Shi kansa Imam Ahmad shi kaɗai hadisi 45,000 ya kawo, har da takrari cikin Musnad ɗinsa, waɗanda dukka akwai hadisai da yawa a cikinsu wanda Bukhari bai rawaito ba, Muslim bai rawaito ba, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Da haka ba ka'ida bace ba a taƙaice dai ta hadisi cewa sai ya tabbata akwai shi a cikin kutubu sitta ya zama hadisi tabbatacce.
Wannan ka'idar jama'a a kiyaye ta, lallai shi ma wannan a wannan guri ya zo da ka'idar da ba ta ilimi ba ce. Allahul musta'an. Sannan bayan nan sai mu koma kan wato waccan gaba ta farko da na fara magana a kanta, shine magana ta Malam Usman cewa wannan hadisin babu shi, hadisi babu shi, kuma Imam Suyuti ya tabbatar da hadisin ƙarya ne, ƙarya ce aka yi wa annabi, magana ce da ba ta da asali, ba ta tabbata ba, ba ma ta da isnadi. Ina fata an fahimta. Wannan maganar da wato ainihin shi wanda ake kira da Usman Mai Dubun Isa ya faɗa, Imam Suyuti ya kawo ta cikin Alhawi lil Fatawi, bugun Beirut da Maktabatu Darul Fikr, a cikin wato ainihin shafi na juzu'i na 1, wato ainihin shafi na 323 zuwa 300 da wato ainihin 25, ya kawo wannan wato ainihin hadisi a ciki wanda shi malam yake magana. Kuma bayan ya kawo shi ya yi magana kamar haka. Maganar da ya ita ce ga ta zan karanto, yake cewa alhadithul mazkur fi su'ali laysa lahu isnadun yu'tamadu alaihi. Sai ce wannan hadisin da ya kawo wato ainihin ba shi da wato ainihin isnadi wanda za a dogara da shi. Kaga hadisi ne wanda babu isnadi, dan haka hadisi ne wanda bai tabbata ba. Sannan kuma a cikin wani littafin nasa daban wanda gashi za mu kawo shi mai suna wato ainihin Takhriju Ahadith al-Mawaqif, daga shafi na 12 zuwa shafi na 123, Imam Suyuti ya sake yin magana akan cewa ya ce hadisu awwalu ma khalaqa Allahu nuri la yahduruni bi hadha al-lafzi, lakin fi Musnad Abi Umar al-Adani an Ibn Abbas inna Quraishan kanat nuran bayna yaday Allah qabla an yakhluqa Adam, har zuwa dai ƙarshen maganar da ya kawo. Yace lallai shi wancan hadisin na cewa farkon abin da Allah ya halitta shine haske na, inji annabi, sai ce wannan hadisin bai zo mun ba wato ainihin da wannan lafazin. Sai ya kawo wata riwaya ta wani hadisi wadda shi ma rubabban ne, da'ifi, mawdu'i, ba a kansa muke magana ba, amma kuma shi ma mawdu'i ne, bai tabbata ba kamar yadda maluma suka faɗa. Na'am. Sannan bayan nan ba iya Imamu Suyuti ba kawai, akwai Abdullahi Al-Ghumari wanda shi ma sufi ne, malamin hadisi ne, wato shi ma ya tabbatar da cewa wato ainihin wannan hadisin ba tabbatacce ba ne, hadisi ne na ƙarya wanda wato ainihin ba shi da asali, wanda insha Allah shi ma za mu hasko maganarsa yanzu yanzu, za mu karanta ta domin ‘yan uwa su ji. A guri na farko akwai littafi da ya yi shi Al-Mughir alal ahadith al-mawdu'ati fil Jami' as-Saghir. Ya rubuta littafi mai suna Al-Mughir wanda ya yi shi ne akan hadisai da suke na ƙarya wanda Imam Suyuti ya kawo a cikin littafinsa mai suna Jami'us Saghir, wanda a cikin wannan littafin yake cewa da lokacin da ya zo wannan hadisin sai ya ce wa huwa hadithun mawdu'un, wa huwa hadithun mawdu'un, wanda wannan magana ya faɗe ta a cikin wato shafi na 128 zuwa shafi na 129. Bayan nan idan muka koma a cikin wato ainihin littafinsa mai suna Murshidul Ha'ir, shi Abdullahi Al-Ghumari sufi ne shi ma. Muna amfani ne da littattafan sufaye dan ba sai mun tafi littattafai wanda ba sufaye ba, ballantana waɗanda ake maganar a kansu wani ya ja in ja akan wato ƙadiyya ɗin. Muna amfani da littattafan sufaye. Abdullahi Al-Ghumari a cikin littafin Murshidul Ha'ir shafi na 13 ga abin da yake cewa. Ya ce bari mu karanta yawa gashi shafi na 13 gashi. Sai ce inna azwa hadha al-hadith al-mawdu' ila musannaf Abdurrazzaq khata'un. Sai ce kaga A jingina wannan ma hadisin a ce wai Abdurrazzaq ne ya rawaito shi a cikin musannaf ɗinsa, sai ya ce wannan khata'un, ya ce wannan kuskure ne. Ya ce li'annahu la yujadu fi musannifihi wala jami'ihi wala tafsirihi. A ce wannan hadisin Abdurrazzaq ya kawo shi a cikin musannaf, ya ce kuskure ne, wannan ba haka yake ba. Hadisin babu shi a cikin musannaf ko a cikin jami'i ɗinsa ko a cikin tafsir ɗinsa, babu shi kwata-kwata. Imamin wato Abdurrazzaq bai kawo wannan hadisin a cikin littafin musannaf ba, wanda mun ji shehi sai daɗa maimaitawa yake, wato Abdurrazzaq kaza kaza ya kawo a cikin musannaf, za a ji yana ta maimaita wannan. Ina fata an gane wannan magana ba haka take ba, babu wannan hadisin a cikin littafin musannaf. Ina fata an fahimta. To wannan a taƙaice kenan. To mu koma gaba ta biyu, ita ma mu sake taɓa ta. Shehi ya yi wata magana da yake cewa Imam al-Ajluni, za a ji yana ta maimaita maganar, za a ji ya maimaita ta sosai a cikin wato wannan muƙabalar da aka yi, inda yake cewa Imam al-Ajluni mai littafin Kashful Khafa ya kawo hadisai ne waɗanda suke ingantattu, kuma shi dama mai ingantawa ne, mai da'afawa ne da sahahawa cikin malaman hadisi. Wannan magana ba haka take ba. Shehi bai fahimci wannan maganar ba, bai fahimci wannan maganar ba, kuma ba haka take ba. Bari mu karanta wa shehi sunan littafin, daga nan zai fahimci cewa ba ingantattun hadisai aka tattara a cikin littafin ba. Kwata-kwata littattafan hadisan da aka kawo cikin littafin Kashful Kafa, mai littafin ba ya yi rubutu ba ne na ingantattun hadisai, ba wannan shine manufarsa ba. Daga sunan littafin za mu gane me ake nufi da wannan littafin. Cikakken littafin gashi, wato ainihin sunansa gashi, za mu wato ainihin za mu nuna shi wato wannan bawan Allah shehi domin ya gani, sai ya tabbatar da cewa ba abin da aka rubuta da shi ba ke. Ga Kashful Kafa bugun Beirut, wato wanda matba'a ta Ihya'ut Turath al-Arabi ta buga. Idan ka je wannan littafin ka kalli bangonsa, ko ma duk wani Kashful Kafa da ke hannunka wanda aka kawo cikakken sunan, zaka ga gashi a rubuce an sa Kashful Kafa'i wa Mazilul Ilbasi amma ishtahara ala alsinatin nasi. Wannan shine sunan littafin, Kashful Khafa'i, sai ce mai wa Mazilul Ilbasi amma ishtahara ala alsinatin nasi. Wato Kashful Kafa'i, bayyana ababen da suke ɓoye, wa muzilul ilbasi, da kuma mai gusar da kokonto, amma ishtahara ala alsinatin nasi, daga ababen da suka shahara akan harsunan mutane. Imana a ciki yana kawo ababen da suka shahara ne na maganganu na hadisai a harsunan mutane, sun shahara a bakin mutane, sai ya kawo su ya ce akwai hadisi kaza ya shahara a bakin mutane, akwai shi a littafi kaza, wane ya kawo shi, wane ya rawaito shi, wane abu kaza da aka kawo a bakin mutane suna cewa hadisi ne, wane ya kawo shi a littafinsa, wane ya rawaito shi. Wannan shine abin da ya rubuta littafin. Ba wai ya tattara littafi ba ne na ingantattun hadisai kamar yadda shehu kake riyawa. A'a, littafi ne da ya tattara hadisai waɗanda suke sun shahara a bakunan mutane, yana faɗan masdarinsu. To idan muka shiga cikin wannan littafi, shafi na 265 zuwa shafi na 827, ga abin da Ajluni yake faɗa ƙarƙashin wannan hadisi ɗin, yake cewa ya ce rawahu Abdurrazzaq bi sanadihi an Jabir bin Abdullahi bi lafzi. Sai ya ce Abdurrazzaq ne ya rawaito hadisin da isnadinsa, wato ainihin an Jabir, wato ta hanyar sahabi Jabir ɗan Abdullahi, bi lafazihi, da lafazinsa. Sai ya ambaci wannan hadisin, ya kawo lafazin hadisin. Bayan ya kawo shi a can ƙarshe sai ya ce kaza fil mawahib, wannan maganar da na faɗa haka take cikin littafin al-mawahib. Wani littafi ne? Shine Kitabul Mawahibul Ladunniya na Ibnu Hajar al-Asqalani. Kaga wato shi mai littafin Kashful Kafa ba wai shi ya je ɗauko littafin musannaf ba, ya duba cikin musannaf ya ga wannan hadisin ya kawo, ba haka ba ne.
Ya karanta littafin Mawahibul Ladunniya ne na Ibn Hajar al-Asqalani. Da ya karanta, wato kawai sai shi ma ya faɗi irin abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa. Bi ma'ana shi da idansa bai gani ba. Yayi taƙalidi ne wa Ibn Hajar, afwan, ba Ibn Hajar ba, yayi taƙalidi ne ga Imamul Asqalani, afwan, ɗazu na faɗa na ce Ibn Hajar, an fahimta ko ba Ibn Hajar ba, Imamul Qastalani mai littafin Jawahirul Bukhari, mai littafin Mawahibul Ladunniya. To a wannan littafin Mawahibul Ladunniya ɗin na Qastalani, a nan ya ga maganar shi Ajluni ya ɗauko ta ya saka. Ina fata an fahimta. To kaga haka ya kawo. Saboda haka wannan ita ce wato magana ta gaskiya ƙarƙashin waccan magana taka wanda ake kiran shi da Shehi Mitajul Izzi. To a taƙaice ‘yan uwa, ga wata magana. Littafi na Musannaf na Abdulrazzaq ba ɓoyayyen littafi ba ne. Littafi ne da yake an masa bugu guda biyu. Bugu na farko akwai wanda wato ainihin Imamul A'azami ya yi shi, ya buga ya yi ta haƙiƙinsa, sunansa Habibullahi Al'azami. Sunansa Habibullahi Al'azami, shi ne wanto wanda ya fara tattara shi ya buga shi irin bugu na zamani. Ya yi ta haƙiƙinsa ya buga shi bugu na zamani. Shi ya fara yi. An gane ko? Shi ya fara wannan bugu ɗin, kuma galibi da shi wato galibin malamai suke amfani da shi. Ina fata an fahimta. To cikin wannan littafin da ya rubuta akwai wata magana da ya yi wadda da ita su waɗannan bayan Allah idan ka ce musu hadisin babu shi a cikin musannaf, sai su fake su ce ai wato shi wancan bawan Allah Habibullahi Al'azami akwai maganar da ya yi a cikin littafin tun a farko na cewa lallai shi wannan littafin nasa na musannaf da ya yi ta haƙiƙi na Abdulrazak akwai naƙasu a ciki. Sai ce to ai naƙasin ta yi wancan hadisin babu shi shine naƙasu ɗin. Wanda wannan magana ɗin zan kawo ta, magana ce ta wato ainihin wato Daqqaq. Magana ce ta Imamu Daqqaq, ita ma za mu kawo ta, wanda ana kiransa da suna Jamal Faruk Ad-Daqqaq, a cikin wani littafi mai suna wato ainihin Az-Zaka'irul Muhammadiyya na littafin Al-Alawi Al-Maliki. Shi wannan Ad-Daqqaq din shi yayi ta haƙiƙin littafin, wanda a cikin littafin an kawo hadisin, a ƙarshe sai yake yin ta haƙiƙin sa. A ƙarƙashin ta'aliƙin sai yake cewa zakarahu jam'un min al-ulama'i, sai ce me wa'azzawhu ila musannifi Abdurrazzaq minhum al-Qastalani fil Mawahibi wa Ibn Hajar fi sharh al-Hamziyya. Yace malamai sun kawo hadisin, sun ambace shi, sun jingina wa musannaf shi, sun ce a cikin musannaf yake na Abdurrazzaq. Daga cikin malamai ya ce akwai Qastalanin da muke magana a kansa a wancan littafi na Mawahibul Ladunniya. Sannan akwai Ibn Hajar Al-Haytami, ba Al-Asqalani ba fa, Al-Hafiz malamin hadisi. A wannan malamin fiqh ne, sunansa Ibn Hajar Al-Haytami. Shi ma ya kawo hadisin wato ainihin a cikin littafin sa mai suna Fatawal Hadithiyya. Ina fata an gane, ya kawo riwayar a ciki. Shi ma ya kawo shi kuma a cikin littafin Sharhil Hamziyya. Sai ce wal Ajluni, da shi wannan Ajluni inda za kuka ji shehu yana yawan ambata a cikin wani littafi mai suna Kashful Kafa, Kashful Khafa sunan littafin, ya faɗa kuma na gaya muku shafin. Sai wato ya ci gaba da cewa wa ghairihim, da wasu su. To a can ƙasa akwai wata magana da ya faɗa. Ƙasa can da yake cewa, ya ce kaunu hadithi Jabir laysa mawjudan fi nuskatil matbu'ati min musannifi Abdurrazzaq. Kasantuwar hadisin Jabir din an duba wannan nuskar da aka buga ta Abdurrazzaq ba a same shi ba. Dan tun a wancan lokacin akwai wanda suka ce hadisin nan fa babu shi. An duba Abdurrazzaq inda suka ce akwai sababu. Sai ce kasantuwar babu shi, sai ce la yanfi sihhatu ma zakarahu ba'd al-huffazi kabin Hajar al-Haytami fil Fatawa al-Hadithiyya wal Qastalani wa ghairihima. Sai ce kasantuwar babu littafin baya kore maganar da su Haitami suka faɗa da su Qastalani a cikin littafansu. Sai ce wa bayanu zalika, bayanin haka shine annal muhadditha Habibur Rahman al-A'zami. Sai ce domin shi babban malamin hadisin wanda shi ya fara tahqiqin littafin musannaf mai suna Habibur Rahman al-A'zami allazi haqqaqa al-musannaf, wanda ya tahqiqin musannaf, nabbaha fi awwali, yayi tambihi a farkon wato wannan littafin Ala anna jami'an nusaki al-matbu'ati wal musawwarati naqisatun, akan cewa da nuskar da aka buga ta littafin musannaf ɗin da nuska musawwara wadda aka yi photocopy ta daga asalin nusak na nata, ya ce naqisatun, tana da tawaya. To ka ji da wannan hujjar shi Jamaluddin Faruk Ad-Daqqaq yake kafa hujja akan cewa tunda an duba musannaf kaf babu littafin, wanda shi shehi yana ta cewa akwai shi a cikin musannaf. Ga malamansa sufaye na can da aka yi gwagwarmayar da su, su ma sun yadda an duba musannaf babu. Ɗaba'a ta farko ta musannaf da aka fara yi ta haƙiƙin Habibur Rahman Al'azami, an duba babu. Sai suka ce to amma ai kasantuwar babu, ai Habibur Rahman din ya ce nuskar tana da naƙasu. Sai ya ƙara da cewa wa anna atammaha, nuska wacce take cikakkiya ita ce nuskati Murad Mulla, nuskar Murad Mulla. Shi ma wannan wani babban malamin hadisi ne wanda shi ma yana riƙe da nuska cikakkiya tamma kamila ta littafin musannaf wadda babu tawaya a cikinta. Ina fata an gane. To kaga yanzu wanda yake sauraron mu a nan zai ce to ina nuskar Murad Mulla take yanzu, tunda ita ce aka ce nuska tamma kamila, a ɗauko ta, shin za ta tabbatar da maganar su Jamaluddin Daqqaq da sauran su Qastalani da su Alhaitami da su wato ainihin Ajluni da su Shehi yau da suka yi muƙabala cewa littafin magana akwai ta cikin musannaf, za ta tabbata? To bari mu muku bayani a cikin wannan nuska ta Murad Mulla. Sai ya ce thumma talaba, sannan shi wannan malami ya buƙaci mimman, sai ya ce mimman ya'firu alaiha an yudifaha ilaihi, akan cewa duk wanda ya samu damar samun wannan cikakkiyar nuska ta musannaf, wato ainihin ya isada ta zuwa gare shi. Sai ce me? Fala yasihhu alqawla bi adami wujud alhadith fil musannafi hatta yuzhira an-naqis. Sai ce saboda haka baya ingantuwa mutum yau ya zo ya ce ai hadisin babu shi a cikin musannaf, kamar yadda ɗazu na faɗa, hatta sai an ɗauko wannan nuskar ta Muradu Mulla an bayyana ta cewa babu shi. To jama'a, duk wanda yake saurare na, nuska ta Muradu Mulla ta littafin musannaf na Abdulrazzaq an buga ta. Ina fata an gane, an buga ta, kuma yanzu zan faɗi inda take da shekarar da aka buga, har ma da gurin da in ka je yanzu zaka same ta ka siya. Ita waccan ta Habibullahi Al'azami mujalladi 11 ce aka buga ta, ita ce wadda ya ce akwai naƙasu, wadda waɗancan malaman suka ce to ai tunda ya ce akwai naƙasu kuma cikakkiya ita ce ta Muradu Mulla, to ta yi hadisin akwai shi a ciki. To ita wannan an buga ta a shekara ta 2000, 2000, shekara ta 2000, yau shekara 25 da buga ta. Shekara nawa? 25 kacal da buga ta. Cikakkiyar nuska kenan da yi mata aiki. Wanda kuma suka buga ta su ne Darul Kutubil Ilmiya, ba talla muke musu ba, su ne Darul Kutubil Ilmiya su suka buga ta, wadda take a Beirut. Wato wanda abin mamaki, wannan nuskar ita ce a yau wanda in ka je kasuwar Kurmi ko wata kasuwa ta littattafai a garinku, idan ka ga littafin musannaf na da maktabatu Darul Kutubil Ilmiya, irin wannan nuskar ta baya na haka, wannan mustadrak ne, an fahimta ko irin wayannan na baya na wannan Tarihul Umam wal Muluk da Sahih Ibn Hibbana, iri ɗaya zaka gansu haka take, amma ita guda 12 aka buga ta, saɓanin ta Habibur Rahman 11, kuma ita ce cikakkiya, kuma babu hadisin. Hadisin babu shi a ciki. Hadisin babu shi a ciki. Balma in ka duba, ka ɗauko waccan ta Habibur Rahman, ka ɗauko ta Muradu Mulla, hadisan da suke nan akwai su a nan. Naƙasin ashe da ake nufi shine zaka samu a waccan nuskar ta Habibur Rahman Al'azami babu wani harafi ko babu wata kalma, amma in ka koma cikin nuska ta Murad Mulla za ga an kawo wannan kalma, an kawo wannan harafin. Shine kawai naƙasu ɗin da yake ciki, amma babu wani hadisi wanda akwai shi a nan amma a nan babu shi. Naƙasin babun abin da ya shafi harafi ne ko wata kalma wadda a can akwai ta a nan babu ita. Kaga kenan ya tabbata cikakken littafin musannaf wanda aka masa aiki, aka haɗe shi guri ɗaya, aka buga shi complete, wanda har aka haɗe shi da Kitabul Jami' na shi musannaf ɗin na Abdulrazzaq, aka haɗe masu full, babu wannan hadisin a ciki, babu shi. Ina fata an fahimta. To mu tafi littafi na biyu, yanzu mun gama da musannaf. Akwai littafi na Dalailun Nubuwa na Imamul Baihaqi, wanda shi shehi malaman da ya karanta littattafansu waɗanda suka ce masa Baihaqi ne Ya wato ainihin rawaita hadisin, sai ya tsammanin cewa shi tunda ya san littafin Dalailun Nubuwa, ina tsammanin shi ya sani ya riƙe kawai, sai kawai tunda an ce Baihaqi to kawai a Dalailun Nubuwa ne. Abin mamaki. Imam al-Baihaqi yana da littattafai. Daga cikin su akwai mafi girman littafinsa shine me? As-Sunanul Kubra nasa, wanda yana na ana buga shi za a gan shi mai yawa. Sannan akwai As-Sunanus Sughra, wanda aka ce hadisi Baihaqi ya rawaito, to kawai kai tsaye wato shi wancan Sunanus Sughra din ake nufi. In aka faɗa aka yi shiru, kamar yadda wasu maluma suka faɗa waɗanda maganganar tasu ya ɗauka yayi tsammanin haka take. Misali, malami na farko shine wanda ake kiransa da suna Sheikh Muhammad Diyarul Bakari. Sheikh Muhammad Diyarul Bakari shine malami, yana daga cikin malaman da za mu kawo yanzu na farko. A cikin littafinsa mai suna Tarikhul Khamis fi Ahwali Anfasa Nafis, ko Anfasi Nafis, afwan, Tarikhul Khamis fi Ahwali Anfasi Nafis, wanda a cikin wannan wato ainihin littafi nasa ya kawo, bayan ya kawo hadisin a cikin wato ainihin wannan littafin nasa, sai ya ce rawahul Baihaqi, wato Imamul Baihaqi ne ya rawaito shi. Ina fata an gane. To wannan magana ita ce maybe shehi yayi tsammanin cewa ai wato da gaske din wato Baihaqi din shine wanda wato ainihin ya rawaito wannan hadisin. To magana ta gaskiya, idan ka ɗauki wato ainihin Sunan Kubra, in ka ɗauki littattafan irin su Asma'u was Sifat da irin su Al-I'tiqad, in ka ɗauki Sunan Sughra, in ka ɗauko Dalailun Nubuwa da shehi ya ce wannan hadisin akwai, billahi tallahi wallahi babu hadisin a ciki. Duk littattafan Baihaqi tahaddi muke ajiyewa. Duk wanda yake ganin wannan istidrakin da muke musu muna abu kaza kuskure ne, yana ganin ba kuskure ba ne ba daga cikin mabiya. Misali, kamar wannan abin cewa akwai a littafi kaza, mu ce babu, ƙofa a buɗe take. Wallahi a cikin wannan littafin na Dalailun Nubuwa hadisin babu shi, hadisin kwata-kwata babu shi. Wannan Diyarul Bakari shi ya ce hadisin akwai shi, Baihaqi ya rawaito shi. Kuma sai suka yi tsammanin ai tunda Dalailun Nubuwa a nan Baihaqi ya kawo wato bayani akan Sayyidu Sadati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kawai sai ya yi tsammanin a nan yake. Hadisin babu shi a Dalailun Nubuwa, babu shi a dukkan littattafan Baihaqi, babu shi a dukkan littattafan Imam Abdurrazzaq As-San'ani, babu hadisin, babu hadisin. Cikakkiyar nuska ta Musannaf an kawo ta, ita ce me ta Darul Kutubul Ilmiya, mujalladi 12. Ko yanzu ka je kasuwar Kurmi akwai ta, ka siyo ka duba akwai ko babu. Dalailun Nubuwa akwai shi, shi ma cikakkiyar nuskarsa tana nan ana sayar da ita a Kurmi, ka je ka siyo ka duba, hadisin babu. Haka sauran littattafan Abdurrazzaq, haka sauran littattafan Baihaqi. Sannan daga ƙarshe ya ƴan uwa, Imam Abdurrazzaq malami ne da yake da ɗimbin ɗalibai saboda Allah ya masa tsawon rai. Yana da ɗalibai masu yawan gaske, uluf, dubbai. Akwai wato keɓantattun ɗalibansa, akwai ɗaliban da suka lizumce shi aka san su da su, kuma akwai da yawa daga ɗalibansa da duk sun rubuta littattafai sun kawo hadisan da hatta shi kansa Abdurrazzaq bai kawo ba. Yanzu idan wannan hadisin da gaske Abdurrazzaq ya faɗe shi, tare da girman matsayin hadisin, tare da matsayinsa, tare da buƙatar da al'umma suke gare shi, tare da akan wanda hadisin yake magana, yanzu dan girman Allah wannan hadisin za a ce kaf ɗalibansa ba wanda ya taɓa faɗa, kaf littattafansa ba inda aka ga littafin, kaf sauran malaman hadisi da suka yi riwaya daga ɗaliban suka rubuta littattafai, a ce babu wannan hadisin a cikin littattafansu, tare da girman matsayin hadisin wanda har ya isa a gina aƙida ta haƙiƙatul muhammadiyya a ƙarƙashinsa, wanda kusan galibi aƙida ta sufanci, musamman gulatu sufiya, mabiya ɗariƙu na wannan lokacin, za a ga gaba ɗaya wannan hadisin shine tushen aƙidar su gaba ɗaya, a ce amma wannan hadisin a rasa shi. To wannan wato magana ce wacce take tana da muhimmanci, kuma abu ne wanda yake ya kamata a yi duba zuwa gare shi. Sannan ya ƴan uwa, daga ƙarshe, afuwan a bani minti ɗaya saboda tana nuna min wayar ta ɗan yi low, zan jona mata power bank insha Allah.
Na'am, na'am ƴan uwa, masha Allah. Eh, ƴan uwa ayi haƙuri, ina ɗan jona mata saboda kar muna cikin maganar ta ɗauke. Ba mu ba ƴan uwa dama, wato ko da wani zai yi kira, tunda magana ce ake yi wadda an saɓa wa wasu, to za a ba su dama domin su ƙari jama'a insha Allah. To ina ganin ni kaina zan taƙaita a nan gurin akan wata kalma guda ɗaya, daga nan zan saka lambar waya a ƙasa dangane da waɗanda wato suke son su kira ko kuma su ƙalubalanci abin da muka faɗa ko su tabbatar da abin da muka kore ko kuma su ƙare mu da sanin wani abu da ba mu sani ba insha Allah. Magana ita ce, akwai aya ta Alƙur'ani wanda shi wato bawan Allah na farko da muka yi magana kansa, wanda ake kira da Usman Mai Dubun Isa, ya kawo ta, wadda wato take bayyanar da kafirci na waɗanda suke da aƙidar cewa akwai wani wanda yake shi juzu'i ne na Allah. Wanda na ga wasu suna kamar cewa ai su ba su ce wato akwai wani wanda yake juzu'i na Allah ba. A je a duba hadisin kamar yadda aka kawo shi da dukkan takhabbutat da aka yi wajen kawo alfas ɗin hadisin. Ina fata an gane, da dukkan takhabbutat da aka yi na kawo alfas na hadisin, zaka samu cewa Allah haske ne, sai ya ɓantara haskensa, sai hasken ya rabi gida biyu, ya ɓantara shi biyu, rabi aka yi Annabi Muhammadu, shi kuma ɗaya ɓarin aka sake raba shi biyu, aka halicci wani, shi ma wancan aka sake raba shi biyu, haka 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 aka yi ta yi. An gane ko? Kaga wannan yake nuna Allah haske ne, kuma sai ya ɓantari wannan hasken nasa sai waɗannan halittu. Sannan ka duk wanda ya san littafi na wato ainihin Jawahirul Ma'ani, in ya je ƙarƙashin inda Shehu Tijjani yake ba da ma'anar Salatul Fati, inda ya zo yi magana akan wato ainihin haƙiƙatul Muhammadiyya, ya tabbatar da cewa wato wannan hatta wato shi kansa annabi ɗin yana da nisba ce guda biyu, wato yana da kamar zaka ce yana da nisba guda biyu. Akwai nisbar wacce take nuraniya da zulmaniya, wadda ta zulmaniya ɗin daga nan aka ɓamɓaro aka halicci wutar jahannama wa iyazu billah, aka halicci shedanu da sauransu, wadda ta nuraniya kuma na aka halicci wato mala'iku da sauransu da bayi. Bima dai abin da ake so a tabbatar, shi annabi haske ne na Allah, shi kuma daga haskensa aka halicci wato ainihin sauran halittu da wani abu makamancin haka, wanda dama in dai hadisin ya zama bai tabbata ba, to sai dai su ce an samu hadisin ne ta hanyar wato kashafi, kamar yadda suke faɗa, su kawo magana su ce daga Allah ko daga annabi, kuma babu ita Alƙur'ani, babu ita hadisan annabi. To idan wannan ne, to dama ainihin mahallin niza ɗinmu ne mu da su, cewa babu wani sabon abu a shari'a da za a saukar da shi bayan kammala yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayi. Duk wani abu da za su ce wannan kashafi ne, muga cewa wani abu ne sabo aka kawo, ko su ce wannan an same shi ne min ladunni, to wannan muna wato yi musu ja'in ja a kai, mukan ce ba mu yadda ba, mu amince ba. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum zuwa ila akhiril aya. Da haka yanzu za mu sanya lamba saboda waɗanda za su kira insha Allah. Allah Ubangiji ya yi mana muwafaƙa. Zan saka lamba yanzu a ƙarƙashin tattaunawar tamu insha Allah. Zan saka lamba yanzu. Zan saka comment yanzu insha Allah. Zan saka comment. Zan saka. Yanzu zan yi magana da account ɗinmu na Markazu Ibn Kathir, Markazu Ismail Ibn Kathir. Insha Allah zan rubuta lambar waya da shi. Yanzu zan rubuta lambar waya da shi, za a ganta. Wanda yake da kira iya WhatsApp kira. Iya WhatsApp kira. Yawa gashi nan insha Allah. Ga ta nan nasa. Eh, gashi nan na rubuta, kuma zan faɗo lambar kowa yana ji. Mutumin da yake Najeriya zan faɗo yanda zai sa, wanda kuma ba a Najeriya yake ba shi ma zan faɗi yanda zai sa. Waɗanda suke Najeriya wato 090 28 28 76 28. An ji ko? 090 28 28 76 28. Wannan ita ce lambar tamu. Wanda yake Nigeria, wanda baya Nigeria sai ya sa +234 +23490 28 28 76 28. Ga ta nan mun sa ta a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya shehi, muna yin program, ko ka kira program din ne?
Eh, program.
To shikenan, jama'a suna jin ka insha Allah. Na'am. Na'am, bismillah shehi. Yau shehi ba a jin ka, ban sani ba ko daga gurinka ne. Eh, ya kira amma mun ji ba ma jin sa insha Allah. Ba ma jin shehi, bari mu sake kiransa. Eh, bari mu sake kiran shi insha Allah. Eh, bari mu sake kiransa. Eh, akwai shehi ya kira, insha Allah za mu sake kiransa yanzu. Za mu saka lambar yanzu insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa, muna program, kana kiran program ne?
Ismail Abdullah.
To ba sha Allah, bismillah, muna jin ka.
Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ba ku ikon faɗan gaskiya.
Amin, amin.
Mun ji daɗin muƙabalar. Allah ya ƙara ba wa Malam Usman faɗan gaskiya a rayuwar shi.
Amin da dukkan musulmai baki ɗaya.
Kuma wanda ba su gane ba, yawwa, wanda ba su gane ba Allah ya ganar da su.
Amin, amin.
Muna godiya, muna godiya. Kana magana da Usman Awal Usman Kofar Gabuga.
To muna godiya, Allah Ubangiji ya yi mana muwafaka baki ɗaya.
A tashi lafiya, muna godiya.
Amin, mun gode, mun gode. Allah saka Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya. Amin ya Allah.
Yawwa, yawwa, insha Allah. Eh, akwai shehi yana kira. Na ga ya kira mu ta, muna sake kiransa insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ismail.
Na'am, akramakallah, yanzu muna jin ka. Muna jin ka yanzu insha
Wallahi ya son yi da kuma domin ba na jin ku.
Na'am. Eh, muna jin ka yanzu insha Allah.
Yawwa, ana jina?
Eh, muna jin ka.
To masha Allah. Masha Allah. Abu na farko dai Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi a bisa ga wannan mulahaza ko in ce tsokaci da kai akan wannan tattaunawa wato ainihin da ta gudana.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan tsokaci da kai kusan kamar ni ina ji a jikina kamar wani nauyi ne da ina jin shi yana rataye a kaina, ka sauke mini shi.
Allah sarki.
Domin da yawa daga cikin mutane
Na'am.
baccin wannan zaman ba da yawa suna zaton wannan hadisin akwai shi a cikin waɗancan maraji'u da shi wannan ɗan bidiyon ya ambata.
Na'am. Na'am.
Ba tare da san cewa kanzon kurege ba ne. Domin da yawa muna jin malaman ɗariƙa da ma wasu malaman bidi'a da suke istidlali da wannan hadisin.
Na'am.
Haka kawai za su shaƙi iska su ce maka wai akwai shi a cikin waɗannan su Imamul Baihaqi waye waye duk sun kawo shi, kuma ƙarya ne, babu shi wallahi.
Gaskiya ne.
To dama yana daga cikin abin da na so in ainihin gabatar, amma alhamdulillah dukkanin ka riga da ka gabatar.
Malam
Duk wani wanda yake akwai wannan hadisin Allah ba gayyata samu muƙabala.
ai malam ku ma ku ci gaba ai saƙon ta yiwu akwai wanda suke bibiyan ma, akwai masu bibiyar ku, amma masu bibiyar taku sun fi masu bibiyar mu yawa, don haka ku ɗin ku isar da saƙon shi ma yana da muhimmanci, amana ce ta ilimi ai.
A A ai ka riga da ka sauke mana nauyi, kuma mun riga da mun yi sharing.
To shikenan, Allah ya mana muwafaka, shehi.
Sharing na karatun din, don yanzu haka mutum ya kai 188 wanda suke tare da mu.
To ba matsala, Allah ya mana muwafaka, akramakallah.
Don haka abin da nake nanatawa kawai a nan shine, Malam Ismail.
Na'am.
Wannan hadisin jingina shi da ake cewa su Imamul Baihaqi da manya-manyan waɗannan a'imma da ake cewa sun ruwaito shi.
Na'am.
Muna jefa da haddin muƙabala ga dukkanin wanda ya doge akan cewa akwai wannan hadisin din.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kafin ma mu je ma ga ma'anar sa ma tukunna. Jingina shi ga cewa waɗannan a'imman wai sun riwaito shi a cikin littafansu, shi ma muna jefa muƙabala kafin nan a zo maganar jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Kafin a zo maganar ma'anar da yake ɗauke da shi.
Gaskiya ne.
Ma'ana ce ta kafirci.
Na'am.
Wanda a daidai wannan gabar ina yin wata magana da Imamu Zahabi. Imamu Zahabi alaihi rahmatullah a cikin siyar nasa, Siyar A'lam an-Nubala, da ya zo yana tattaunawa akan Ibn Arabi al-Hatimi al-Ta'i amalahu Allah bima istahaqqa.
Na'am.
In ya kawo wata magana sai ya dan wato dan faɗi dai wata magana dai kamar zai dan masa ta'awili haka.
Na'am. Na'am.
To da ya so kan wata magana sa ya ce idan wannan ba kafirci ba ne, ce to duk duniya babu kafirci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Billahi allazi, wannan hadisin ma'anar da yake ɗauke da ita idan ba kafirci ba ce, to duk duniya babu wani kafirci.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne, shehi.
Don ka koma manya-manyan zanadika masu da'awar cewa suna daga cikin sufaye, amma ƙarya ne, ba sa daga cikin sufaye, kamar yadda dattijon musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ainihin ambata a cikin littafansa, daga ciki a cikin Al-Furqan ya ambata cewa su Ibn Arabi da ire-irensa ko da suna da'awar su sufaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
To Ibn Arabi wa man kana ala shakilati, dan Allah ka koma ka gani abin da suke faɗa akan wannan aƙidar ta cewa wato ainihin halitta an samar da ita daga hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam asali an samo sa daga hasken Allah.
Gaskiya ne wannan.
Malam, maganganu ne na tashin hankali. Nan kusa ku koma littafin Al-Insanul Kamil fi Ma'rifati al-Awakhir wal Awail, ko kuma littafin Qaba Qausaini wa Muntaqan Namusaini, duk na Abdul Karim al-Jili ne.
Gaskiya ne.
So dan haka kawai abin da muke faɗa open challenge ne.
Na'am.
Malaman ɗaikan na ra'ayinsu tun da daga suna da aƙidar ko kuma suna da karamar tasowa. Dan Allah muna jefa goron gayyata.
Na'am.
Duk wanda ya ɗauki wannan hadisin ya jingina shi zuwa ga a'imma waɗanda muke ji galibi a bakin suna cewa sun rawaito, Allah mun jefa musu muƙabala, duk inda kuma suka gayyace mu wallahi za mu je.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaba da gaba muke son a yi domin tattaunawa akan wannan hadisin tattaunawa ce da ake buƙatar ta na gaba da gaba. Ka ce hadisin wane ya rawaito shi, to ga littafin buɗe. Wanda shi ma mai duk da a ce ya dan wato nuna da waɗannan littafan kaf da ake faɗi a matsayin manhaji da zai je da su.
Gaskiya ne wannan.
In ka ce akwai hadisin, gashi buɗe, nuna mana shi.
Alhamdulillah, mala akramaka Allah, wannan shine kawai.
To amma ko iya wannan ƙoƙarin da yayi musamman a gabar nuna alwala'u wal bara'u da bid'a da yan bid'a, wala ko iya wannan gabar ni na jinjina masa. Kuma Allah Ubangiji ya ainihin wato kara dawo da shi akan shari'a.
Gaskiya ne.
Kuma dukkanin wani Ahlus sunna irin wannan alwara'u wal bara'u ne shi ake buƙata.
Amin, amin.
Ga dukkanin wanda ya nade kafa ya ce shi da bid'a ne kuma zai baiwa bid'a saka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, akramaka Allah, kana ji na?
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, ka riga da ka sauke mana nauyi.
Amin malam, amin malam, Allah ya ma muwafaqa. Tare da mu baki ɗaya, akramaka Allah. Allah ya ma muwafaqa insha Allah. Barakallah. To, ƴan uwa za ku iya kira. Na ga akwai wasu ƴan uwa da suke kira na, wato kira direct na kira yanzu za su iya kira insha Allah. Amma son samu dai da za ku kira wato ainihin kira wanda yake ba na direct ba da zai fi gaskiya. Eh, wanda yake ba na direct ba, kira ta WhatsApp da zai fi. Kira na WhatsApp ya fi. Yawwa. Eh, ƴan uwa waɗanda suke kira, akwai wata magana wadda take wato cewa malam yake yi yanzu cewa wato ya burge shi da ya nuna alwala wal bara akan abin da yake magana ce ta tauhidi da kuma wato ainihin shirka, magana ce ta kafirci da musulunci, magana ce ta gaskiya. Har Hatta mutumin da ya aikata bid'a a aqida ta ahli sunnati wal jama'a, akwai hadisi da ya tabbata a cikin littafi na Sunan na Abi Dawud, hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wato a wannan hadisin abin da ya nuna ba wai iya lallai musulmi ba ne ba, ba iya lallai musulmi ba ne wanda wato in zaka ba mutumin iya kafiri ba ne wanda in ya miƙo maka hannu zaka iya gaisa, zaka ki gaisa da shi. Hatta mutumin da ya aikata sabo shi ma zai iya miƙo hannu ka ki gaisawa da shi. Ina fata an gane. Eh. Assalamu alaikum.
Barakatuh.
Yawwa, muna tare da wani?
Na'am, malam, sunana Muhammad Salisu Lukman daga Ibadan nake kira.
To Malam Muhammad Salis, muna maka fatan alkhairi.
Na'am malam, ana lafiya, ya ƙoƙari a ijtihadi?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi da wannan mulahaza da kuka yi akan wannan muƙabala da ta gudana a yau.
Na'am.
Kuma muna yi muku fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu gabaki ɗaya.
Na'am.
Wato ɗan jan hankalin da zan yi mana kan abin da ya faru.
Na'am.
Wato ni gaskiya wato na koyi darasi sosai a cikin abin da ya faru.
Na'am.
Musamman cikin rayuwar shi Malam Usman Mai Dubun Isa.
Na'am.
Wanda ana ganin akwai abin da ya kamata a ce musamman 'yan uwa Ahlus sunna su ƙara fa'idantuwa da shi.
Na'am.
Cewa wato ita gaskiya ko da yaushe a bar a tsaya a faɗi ta ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma idan mutane suka tsaya akan gaskiya, tabbas za su samu taimako daga Allah. Komai yadda mutane suka lalace, to ba a rasa waɗanda za su tsaya akan faɗin gaskiya.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana da wannan cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin ala al-haqqi al-mansura.
Na'am.
Wannan ya nuna cewa lallai duk yadda al'ummar Annabi ta kai, to za a samu waɗanda za su tsayu wajen kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan wannan kuma ƙwarin gwiwa ne zuwa ga masu da'awa na sunna cewa lallai wato mutane suna cike da son Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatansu. To sai dai an ba su a gurgunce, an ɗora su akan keken bera, an ɗora su akan hanyar da bata dace ba.
Na'am. Na'am.
To wannan yana buƙatar a dinga zaƙulowa da mutane abubuwa irin waɗannan domin su fahimci cewa dukkan abubuwan da aka gina wa'ancan aƙidun a kansu, aƙidu ne, abubuwa ne waɗanda ba su da tabbas. Kawai shirbici ne kawai irin na da ruɗi irin na shaidan. Yanzu kaga irin abubuwan da aka yi ta kawo yanzu, ana ta jingina hadisi, a ce Jabir ya ruwaito, a ce an ruwaito shi a cikin Musannaf na Abdurrazzaq, an ruwaito shi a ina ne, a ina ne, a ina ne, duka babu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma gashi kuma hadisin ya yaɗu a baki, ana ta yaɗa shi da sunan hadisi.
Gaskiya ne. Na'am.
Haka ba? Yanzu in ba irin wannan ƙalubalen ya zo ba, wani har ya mutu ya yarda cewa hadisi ne.
Gaskiya ne.
Har ya mutu haka zai tafi yana yarda da cewa hadisi ne.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ya kamata a ce wato lallai masu da'awa ta sunna su dage kuma su ƙara himma, sannan su san cewa eh lallai Allah zai taimake su ko da a ce ba su samu taimakon kowa ba.
Gaskiya ne.
Da haka kada su ki faɗan gaskiya saboda tsoron wani, kada su ji tsoron faɗan gaskiya don suna jin tsoron wani zai saba musu.
Gaskiya ne.
Su faɗi gaskiya kuma su tsaya akan gaskiya, tabbas za su samu taimako daga Allah.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya mana jagora, kuma Allah ya saka muku da alkhairi da kuke ta wannan ƙoƙari.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya datar da mu alkhairansa duniya da lahira.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Barakallah. Insha Allah. Wato abin da nake so in faɗa kira ya shigo shine nuni da yayi akai, wato mutumin da kuke tattauna da shi akan abin da ta bayyana cewa yana ƙunshe da wato ainihin ma'ana ta kafirci ko saɓawa Alƙur'ani ko ƙaryata abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, To bai dace ba kuma a ce a idon duniya ka nuna akwai wata sauran wato ainihin muwalati tsakaninka da shi. Saboda yin hakan na iya ruɗar wasu waɗanda awam ne na mutane, su yi tsammanin ai shi kenan yanzu yana kan, sai su ɗauka abin wai fahimta ne kamar fiƙihu. Kai ka fahimci wani abu, shi ya fahimci wani abu, amma duk yanzu ku ɗaya ne. Ba ɗaya ba ne ba. Wannan magana da ake akan ta ana magana ne tsakanin musulunci da kafirci. Saboda haka ka rungumi mutum ko ka gaisa da shi kana faran-faran, wannan yana nuni akan cewa ai duk ɗaya ne, ba matsala, da wanda yake da wacce aƙida da wanda yake da wacce aƙida duk ɗaya ne. Sannan mulahaza mai kyau shine cewa abu kaza kafirci ne ko aƙida kaza kafirci ne, kuma kai kana yin wannan abin, ba shine wai na kafirta ka ba. Yanzu idan ka ce kai ka yarda da cewa, wato ka zo ka ce min cewa kai ka yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi ne da wani juzu'i nasa na haskensa. An gane ko? Cewa Allah haske ne kuma ya halicci annabi da wannan juzu'in na haskensa. An gane ko? Ka ce kana ni na san wannan aqidar kafirci ce. Ina fata an gane, na san aqidar nan kafirci ce. To sai na ce ma wannan abin fa kafirci ne, ba kafirta ka ne ba. Ba kafirta ka ne ba. Ina dai gaya maka hukuncin wannan aqidar da kake kanta ne, ko kuma ka yadda da ita ka amince da ita. Ina fata an gane, ba kafirta ka ne ba. Sam wannan baya nuni, dan na lura wasu suna ta cewa ai ya kafirta shi, ai ya kafirta shi. Ba wanda ya kafirta wani. Ina fata an gane. Eh, mu ji tsoron Allah, ba haka ake yi wa wato ainihin yanda ake yin alfaz wanda ake amfani da shi na wato shari'a ko kuma ahkam da sauransu, ba haka ake ba. Cewa abu kaza kafirci ne baya nuna cewa duk wanda ya aikata wannan abun kuma kafirci ne. Misali, malamai suna da ka'ida ta cewa laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alaihi. Wannan ka'ida ce sananniya. Ina fata an fahimta. Ta yi shi wanda ya abin jahili ne. Ta yi kamar yadda muke zato kenan. Ta yi wanda ya abin jahili ne. Kaga ba za ka kafara shi akan wannan ba, sai dai ka faɗi me abin da ya aikata din cewa kafirci. Ina fata an fahimta, domin aqida ta ahli sunna shi takfirul muayyan, ka ayyana mutum a matsayin kafiri, yana ɗauke da wasu ƙa'idoji da dawabit. Hatta shi wanda zai takfirul muayyan din ma akwai mutanen da su ne aka yarda su wannan abin, ba wai abu ne na gama gari kowa in ya ci abinci ya sha ruwa zai iya yi ba. Ina fata an gane. Amma maganar sai wanda yake bibiyar littattafai na usul da manhaj da abin da ya shafi usulul da'awa da sauransu zai fahimci wannan. Ba wani abu ba ne ba wanda yake na kayan gabas ga wanda yake ɗalibi. Ina fata an fahimta. Saboda wannan yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma daga nan ne zai zama wato ainihin abin kunya, abin kaico ga Ahlus sunnan da ake samu suke wato nuna soyayya da runguma da gaisawa da kusantar yan bid'a. Yanzu kun ga wanda shi bai jima ma da fara gano irin wancan tafiyar ba cewa bid'a ce, kuskure ne, akwai kafirci da shirka a ciki. Bai jima ma da ganowar ba, amma ku duba ku ga yanda kishin sunna da zaƙin sunna da ya ɗanɗana ya fahimci cewa ba za a yi muwalati da wanda suke da kan waccan tafiyar ba. Amma waɗanda su kuma ga wasu su kuma suna ƙoƙarin wai a za a yi a zo a yi amalgamation da wanda yake cewa komai Allah ne, da wanda yake cewa Allah ya halicci halittunsa da juz'insa, da wanda yake da aqidar cewa annabin ma juz'i ne na Allah, da wanda yake da aqidar ma ibadar da zaka yi wa Allah zaka iya wa annabi. Wai a zo da a amalgamation a haɗe a cure a zama ɗaya, ba za su taɓa zama ɗaya ba. Idan muka zama ɗaya to mu ma mun yi irin ta Yahudu da Nasara, yadda za su ga abu wanda yake munkari su ƙi magana, saboda me? Ai haɗin baki. Muna ji muna gani mutum zai rubuta abu ya ce daga Allah ne ba daga Allah ba, mu shiru. Mutum zai faɗi magana ya ce daga annabi ne kuma ba daga annabi ba ne, muna ji muna gani dole mu yi shiru. Ina fata an gane. To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan zai zama wato abin zai zama kamar hujja ce wacce take ƙa'ima ga waɗanda suke da irin wancan tunanin. Allah ya mana muwafaƙa. Saboda haka mun sanya lambar waya, ina tsammanin masu kira sun gama kira, za mu ƙarƙare a nan gurin insha Allah. Amma za mu ba da minti ɗaya ko akwai waɗanda za su sake kira, musamman waɗanda suke da tahaddi ko challenging akan ababen da muka faɗa, ko za su ƙare mu da sanin wani abu wanda ba mu sani ba insha Allah. Eh. ‘Yan uwa kuma ku gane nan fa muna ta yin magana ne akan wato ita maganan ma ta tabbata ma ɗin ko bata tabbata ba. Za mu zo in Allah ya ba mu iko da dama kuma za mu yi magana akan shin idan ta tabbata lafazin da take ɗauke da shi ya saɓa wa Alƙur'ani, ya saɓa wa ingantattun hadisai, Ya saba wa hatta hankali. Za mu zo kuma mu yi magana a kai. Yanzu dai abin da muka yi magana cewa tabbas wannan magana ce mawdu'a, wato ainihin makduba, ko ka ce la asla laha ko la isnada laha. Ba ta da isnadi, ba ta da asali, ƙarya ce, kuce ne aka yi shi wato ainihin zuwa ga malaman musulunci, zuwa ga sahabin annabi, har ta kai ga zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine a takaicen tsokaci da za mu yi a ƙarƙashin wannan wato ainihin muƙabala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.